Idan wani ya yi da'awar cewa ya samu gashin Annabi sallallahu alaihi wanda da wuya, saboda duk kai yanzu nawa zaka ba mutum yana da gashin Annabi ya baka? Yanzu ina da gashin Annabi, na annabin ne, na tabbatar, nawa zan sayar da shi? Ya kamata ma in siyar? Kai yanzu ina da gashin Annabi, ko duniyar nan za ku bani, wallahi ba zan baku ba. Ko duniyar nan za ku bani, ba zan baku ba. Amma saboda duniya ta cika da 'yan damfara. Allah wallahi. Mutum yadda abu yana da wani abu na Annabi, sai an tabbatar. Sai an tabbatar. Ya aka ya zama na Annabi? To? To akwai masu bukatu da yawa, muna roƙo Allah biya musu bukatunsu, masu damuwa Allah ya yaye musu. Mutane da yawa sun rubuto cewa a sa su addu'a a majalisin nan. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.
Yin ɗariƙa da sauran ɗariƙoƙi na sufaye, duk yadda ka yi da shi cewa ɗariƙun sufayen nan akwai malumansu, akwai waliyansu, akwai kaza, ai Allah bai aiko mana wani waliyi ba. Ai rigingimu da muke samu yanzu, yanzu a ce ɗan Izala na sukan maganar Tijjani, Tijjaniya ko abin da ya kama da haka. In mun yi magana akan Tijjaniya sai a ce, a'a, don me za ka yi magana akan Tijjaniya? Ai min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana da kyakkyawan addinin Musulunci abin da bai shafe ka ba kar ka shiga ka yi magana. Kenan harkan Tijjaniya bai shafe ni ba. To ba haka ba ne. In dai Musulunci ne ya shafe ni, ya shafe ka, dole in san ina aka samo shi. To idan za a daina rikici, shine na farko tukunna mai harkan Tijjaniya da mai harkan sauran ɗariƙoƙi daban-daban. Kaga abin da yake yi, ni ina ganin ya saba wa karantarwa, domin ba Allah bai aiko mana Shehu Tijjani ba. Wa aka aiko mana? An aiko mana ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ni na yarda da Annabi Muhammad, shi ma ya yarda da shi. Don kada mu yi rikici, ya ajiye Tijjaniyarsa. Ni in akwai abin da nake riƙe da shi, dama ban riƙe komai ba, Manzon Allah na riƙe. Mu dawo mu haɗu, mai Allah ya ce, mai Manzon Allah ya ce, to.